Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, babu abin da suke makarawa a cikin su sai wuta balbal, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sayaslawna sa'ira, in an je lahira za su babbaku da wutan sa'ira, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan maganar da Allah tabaraka wa ta'ala yi, kaga maganar ci yayi a ɗauka a ci, ita ce maganar da Allah tabaraka wa ta'ala yi. Na'am. To sai wani ya samu dukiyar maraya, sto na abinci na maraya da babansa yayi gona ya tara, shi ba ɗauka ya je ya ci ba, sai ya bunka wa ston wuta ya ƙona. Da aka zaka magana kai ya haka ce, a'a ai ba ci ne ba, Allah cewa yayi duk wanda ya ci, ni kuma ba ci ne ba. Hankali zai kama wannan magana tasa? Hankali zai kama wannan magana tasa? Ba zai kama ba. Madalla. To kaga wannan mizanin na hankali Allah ya sa wa kowa. In Allah ya ambaci mafi ƙarancin abu na laifi, to don ya gwada maka babban in kai fa to matsalar tana da girman gaske. Wannan ci yayi ya amfana a cikinsa aka ce akwai azaba, to wanda ya lalata fa? Lokacin da Allah yake magana kan iyaye a cikin suratul Isra'i, Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah mahalicinka ya zattas ya hukunta kar ku bautawa kowa sai shi, wa bil walidaini ihsana, iyaye kyautata musu. Allah ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, in ɗaya daga cikin su, imma baba ko mama, ɗaya daga cikin su ya kai tsufa tare da kai, ya maka hali irin ta yaranta, irin hali irin na yaranta, ɗabi'a ta yaranta, irin ɗabi'ar da bai kamata ce mutum yayi ba, sai ma irin wannan, fala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu tir. Adna maratibul isa'a kenan, mafi ƙarancin mataki na sabawa iyaye kenan. Babanka ya ma magana ka ce kash baba, wannan Allah ya ce ka saba musu, kar ka faɗa musu wannan maganar. To sai wani da ya zo babansa ya masa magana, sai ya daki babansa. Da aka yi magana sai ce a cewa Allah ya fala da kullahu ma uffin, bai ce Allah ai Allah bai ce wala tadrib lahuma, wala tadribhuma ba, Allah bai ce kada dake su ba. Wannan hankali zai kama wannan maganar? Zai kama? Ba zai kama ba. Tunda aka hana ƙaramin ƙaramin ma, to bare babban idan mutum yayi bala'in da ke gabansa ba ƙarami ba ne. To wannan mizanin, wannan sikelin Allah ya sanya wa kowa a zuciyarsa. Abu kaza kowa ya san ba daidai ba ne. A al'ada, a ɗabi'a tantani an san ba daidai ba ne, ba hali ba ne nagari. Akwai wasu abubuwan da Qur'ani ya yi shiru akan su ne kawai saboda kawai ya san kawai al'umma sun san wannan abun ba daidai ba ne, wannan abun bai kamata ba, wannan abun bai dace a yi ba, wannan abun kuma ya dace a yi. Saboda haka musulunci da ya zo kawai sai ya shiru kawai ya wuce akan su kawai. Akwai abubuwan da musulunci ya san ba daidai ba ne, amma in an bar al'umma ba a sake nanata musu ba daidai ba ne ba, za su ci gaba da yin irin wancan ɗabi'an, musamman ɗabi'a ta rage mudu. Ba mu da adalci ko kaɗan a cikin rayuwarmu. Allah, adalcinmu a rayuwa ya yi kaɗan sosai. Kowa na son a cika masa mudu, shi ba ya son ya cika. Kowa na son a masa ihsani, shi kuma sai yake yi al'isa'a. Mu wasu irin mutane ne haka? Shi ta ga rayuwar tana tafiya a dungure, tana tafiya a baibai, an kasa samun me saitin rayuwa. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. An kasa fahimtar ina ne muka dosa mu. Animals ma kusan suna neman su fi mu tunani da hankali.
Zakoki da ke cikin daji da damisoshi da ke cikin daji kusan suna neman su bi mu hankali. A al'ummar mu ce fa ta yanzu, a irin yankin namun nan a yanzu ake samun mutanen da suke kama ɗan adam su yanka su ci. Yayin da zaka ga zaki sai dai ya faɗa da ɗan uwansa ya gargala shi ya kore shi, amma ba zai kama naman sai ci ba. A yayin da damusa ba zai kama naman ɗan uwansa ya ci ba. A cikin dabbobi waɗanda suke iya cin naman ɗan uwansu bayan sun bayan ɗan sai ɗan uwan ya mutu, ba su kama su yanka ko su kama su kashe shi su cinye shi ba. In ka ɗauki alade watakila sai kura, bayan ƴan uwan sun mutu ba su kashe su cinye ba. A yayin da idan wanda za a yi wanda zai yi wa ɗan wani wannan ya kama ya je ya sai da shi, a kama shi a kashe a yanka, kai in an maka ɗan an kama ɗanka an maka wannan ba za ka so a mawai wannan ba wani to dan me yasa ba za mu zama adalan mutane ba? Ba mu da adalci, zuciyarmu ta zama ta ƙeƙashe, ta bushe. Dan da Allah ya siffanta Yahudu haka zuciyar al'umma ta kasance. Allah ta thumma qasat qulubukum min ba'd zalika.
Thumma qasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun.
Yanda Allah ya siffanta zukatan Yahudu haka zukatan wasu al'ummar mu suka kasance. Kakai tsammanin wasu yanki daban, a'a, al'ummar mu muke tare da su. Allah ta thumma qasat qulubukum, sai zukatan ku suka bushe inji Allah, suka kekashe, fahiya kal hijara, suka zama yanda kasan duwatsu inji Allah, wajen ƙarfi da wajen tauri, da dutse ya ki ba da dama wani ruwa ya shiga cikinsa bare ya samu sanyi. To haka da dama daga cikin zukatan al'umma suka kasance a yanzu. Aw fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswat, ta fi tsanani bushewa ma da kekashewa ma so da yawa sama da dutse inji Allah. Saboda wa inna minal hijara, akwai daga cikin duwatsu, lama yatashaqqaqu wa lama yakhruju minhu al-ma, haka ne ko? Wa inna minha lama yatafajjaru minhu al-anhar, jazakumullahu khairan. Daga cikin duwatsu akwai wanda ruwa yake bubbugowa daga ciki, amma ga wasu mutane nan tausayi da jin kai da aka san dan adam da shi, an waye gari baya iya fitowa daga cikin zukatanmu. Wa inna minha, akwai daga cikin duwatsu inji Allah tabaraka wa ta'ala, lama yashaqqaqu, wanda ke fashewa ya tsage, fa yakhruju minhu alma, ruwa ya fito daga ciki. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da yana saman kan wani dutse kawai in ya tsoron Allah sai crack ya same shi lokaci guda, sai a sanda ya same shi lokaci guda, sai ya fashe, sai ya fado inji Allah, saboda tsoron Allah shi kadansa tabaraka wa ta'ala. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah bai kasance marabkani ba game da abin da mutane suke aikatawa. Kar mu yi tsammanin Allah wai bai san me muke yi ba ne, wallahi Allah ya sani. Wannan concept din adalcin da ya kamata mu ɗauka a cikin zukatanmu, da Allah ya sanya shi natural ne a cikin zukatanmu, yanda ka san mu lokacin da ake raban wannan mu ba ma nan mu tafi yawo aka raba sauran jama'a. A cikin Qur'ani Allah tabaraka wa cewa yanda ya saukar da ayoyin Qur'ani haka ya saukar da maganan adalci, ba ka raba su. In dai da Qur'ani a guri to dole ya zama wajibi a samu adalci. Idan aka samu Qur'ani babu adalci a gurin, to an samu kusuri, an samu naƙasa daga al'umman musulmi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ina jin a can cikin suratul Shura Allah ce Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi.
Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wama yudrika la'alla as-sa'ata qarib.
Yasta'jilu
Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haqq. Ala innal ladhina yumaruna fi as-sa'ati lafi dhalalin ba'id.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi. Allah shine wanda ya saukar da dukkan littafai gaba ɗaya da gaskiya, ya saukar da su domin ayi gaskiya, domin a tsaye da gaskiya, kuma hanyar saukar da littafan gaba ɗaya hanyar gaskiya ce. Wal mizana, Allah shine wanda ya saukar da sikeli, shine wanda ya saukar da magwaji, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tantan tantani da Allah ya fara saukar da littafai, to sai da ya saukar da wannan tsarin, inji Allah. Tun zamanin Annabi Nuhu da Allah ya fara saukar da littafi, littafi ya sauka a duniya, sikeli a zukatan bayi ya sauka. Sannan bayan wannan sikelin da ake gwada komai da komai, tun daga zamanin Annabi Nuhu Allah ya ce ya ba da fasaha yadda za a yi sikeli, saboda komai tafi akan adalci. Ana karanta littafi, sikeli kuma na gwada abin da ya kamata. Tuntuni Allah ya ce ya saukar da sikeli, ba yanzu ba ne. Wa ma yudrika, Allah ta'ala ce wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa ma yudrika, me ya sanar da kai, la'alla sa'ata qarib, ta yi tashin alkiyama na kusa. Kowa ya abin da ya ga dama, time factor ne, lokaci ne, wallahi wallahi lokaci ne. Allah lokaci ne, lokaci ne, lokaci ne. Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, me ya sanar da kai ta yi kiyama tana dab, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yayin da na zalunciwa ne, lokaci ne, time ne. In lokaci na yi dole tafi, dole tafi in je in jira shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. In ya riga ni tafiya kuma yana cikin jira na a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, zaluncin da na masa ɗin nan, wato subhanallah. Idan mutum ya zama bashi da adalci a cikin rayuwarsa, hatsarin da yake shiga ciki na da wahala, na da yawa gaske, na da yawan gaske. Idan mutumin da ka zalunta ɗin nan ya san ka zalunce shi, kuma ka riga shi tafiya, ka riga shi mutuwa, ya san kuma ka riga ka mutu, to wataƙila za ka samu gata guda ɗaya ce ya yafe maka. Amma in bai san ma ka zalunce shi ba, kuma ka tafi lahira, bai ma iso ba tukunna bare a yi maganan sauran maganganu, mutum zai haɗu da bala'o'in da bai san kansa ba, wanda yake tsammanin zai yafe masa yana nan ta kai kawo a duniya, bai ma yafe masa ba, bai ma san ka zalunce shi ba. To matsalar idan shi ne ya riga ka mutuwa, abin da ya kamata ka gwada ka miƙa masa yadda ya dace ka miƙa masa, sai baka masa abin da ya kamata ba, ka rage masa mudu, ka rage masa sikeli, ya koma wa Allah ya riga ka tafiya, kai ka san ya zalunce ka, sai ka ji labari a Facebook, ka ji labari a WhatsApp, ka ji labari a internet, ka ji labari a Instagram, a Twitter, ka ji labari a rediyo cewa wani ɗin nan ya riga da ya rasu, kuma kai ka san akwai matsala tsakanin kai da shi, kuma shi ke bin ka bashi, yanzu ya za a yi ku warware wannan magana tsakaninka da shi da Allah? Babansa da babansa da kawunsa da innansa da gwaggonsa da ƴaƴansa da matansa ba su da ikon yafe maka ko da kwandala a cikin abin da ka zalunce shi. To kaga Allah ke cewa ya sanya mizani, kuma waye sani ko kiyama na kusa, ba maganan ranar mutuwa ta ba fa, wanda ya zama na shekaru 60 70 ka tafi lahira. Kiyaman gaba ɗaya, Allah ya terminating duniyar gaba ɗayanta, a canza sama da ƙasa, Allah ce time ya kusan ji Allah. A nan cikin suratul Hadidi Allah sai dai sake ba da bayani irin wannan. Allah ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Na'am.
وأنزلنا الحديد فيه بأس فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Haka ne. Haka ne.
إن الله قوي عزيز.
Allah ta'ala ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haqiqa tabbas mun aiko manzanninmu da hujjoji bayyananu, mun ba su littattafai, mun ba su mizani, wato mun ba su albayyinat, Mu'ujizozi daban-daban. Mun bayo Annabi Musa sandansa mai komawa macijiya da hannunsa mai haskawa. Mun bayo Annabi Isa alaihi salatu wasalam daman tada matattu da izinin Allah, warkar da ainihin marasa lafiya da izinin Allah, cututtuka iri-iri da izinin Allah. Mun bayo Annabi Salihu annaka, raƙuma, taguwa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani manzo da Allah ya turo ba tare da ya bashi ainihin mu'ujiza ba, inji Allah. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma dukkan su alkitab nan jinsi ne, jam'ul kutub. Allah ta'ala ce mun ba wa kowane manzo littafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan an bashi littafi, wal mizana, kuma an bashi sikeli, inji Allah, li saboda me? Li yaquman nasu bil qisti, dan jama'a su tsai. Li yaquman nasu, annasu na nan gurin su ne ainihin fa'ilai. Li yaquman nasu, domin jama'a su tsayu, bil qisti, da adalci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, me yasa ka saukar da littafai? Dan a karanta mutane dokokin Allah. Ya Allah, me yasa ka saukar da mizani, ka saukar da skeli, ka saukar da tape da za a gwada? Dan jama'a su tsaye da adalci, inji Allah. Dan jama'a su zama adalai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dole ne mu kan mu faɗa, mu dawo cikin hayyacinmu. Ɗa na buƙatan, iyaye suna buƙatan ‘ya'ya su ba su hakkokinsu. A yayin da iyayen ba su ba da hakkokin wa ‘ya'yansu ba, an kauce wa concept na adalci a wannan gurin. Za ka ga mummunan sakamako a gaba. Hakkin ɗanka a kanka, kai ka zama nagari daga farko tukunna. Na biyu, ka sa masa uwa ta gari. Na uku, ka ciyar da shi halal. Na huɗu, ka koya masa addini yadda ya kamata. Na biyar, ka koya masa sana'a. In ka masa wa'annan guda biyar ɗin, ka ba da hakkinsa. Ka ba da hakkinsa. Yayin da baka ba da hakkin yaro ba, kuma kana expecting yaro ya baka hakkokinka, baka yi adalci ba. Baka yi adalci ba. Haka iya ƴaƴa suka waye gari ba sa son su ba da hakkokin iyayensu, suna son iyayensu ba su hakkokinsu. Bai iya kula da rayuwar babansa ba, bai iya kula da rayuwar babansa ba, bai damu suna ci ko wannan ba damuwarsa ba ce, baya jin ma akwai hakkinsu ne ya ba su, baya jin wannan. Amma damuwarsa kullum complain akan mahaifinsa, ya ƙi ya sakan masa, ya ƙi ya sakan masa, ya ƙi ya sakan masa, ya ƙi ya sakan masa. Idan babanka bai ɗauki hakkokinka ya baka ba a lokacin da ya kamata ya bayar, daga baya sai ka gane, kai a bincikenka, ka yi karatu na addini, ka yi mu'amala da ustazai suka bincika ka, ka gane akwai hakkokin babanka, akwai hakkokin babanka a kanka. To wannan ba za a tsaya ba a gaban Allah tashin alkiyama a ce tunda bai baka wancan hakkin ba, kai ma baka bashi hakkinsa ba, to shikenan magana ta riga ta kare, a kama shi a masa azaba, kai ba za maka azaba ba. Ba a haka. Kowa za a kama shi da me yasa bai ba da hakkin da ke kansa ba. Magana akan wannan case din, na yi tsammanin za mu kare ta a yau, amma akwai sauran masu ɗimi insha Allahul karim, in Allah ya kai mu ranar Asabar ne ko in Allah ya sa mu na rayu. Yau ina jin Litinin, ba za mu sake dawowa kan wannan teburi ba. Gobe malam mai girma liman ne zai gabatar insha Allahul karim. Gobe Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ranar Asabar za mu sake dawowa insha Allahul karim. Akwai sauran maganganu da bai kamata mu tsallake su ba akan wannan magana insha Allahul karim. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Ko da mu kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ya Allah, muna ƙara roƙonka ya Allah, muna tawassuli da wayannan ayoyi da makaranta, muna tawassuli da wannan azumi da muke yi ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ya Allah, ƙasar mu ta shiga cikin wani halin ƙaƙani kai ya Allah. Ya Allah, ka fi mu sanin matsalolin ƙasar mu ya Allah, ka fi mu sanin matsalolin mu ya Allah. Muna tawassuli da wannan, muna kaskantar da kai a gare ka ya Allah. Ba mu da iko, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, ba mu da wayo, ba za mu iya komi ba ya Allah. Ya Allah, in ka bar mu babu abin da za mu iya ya Allah. Ya Allah, kar ka bar mu da dabarun mu ya Allah. Ya Allah, fala takilna ila anfusina tarfata ainin wa aslih lana sha'anana kulla, la ilaha illa anta. Ya Allah, kar ka bar mu da iyawanmu ya Allah, kar ka bar mu da dabarunmu ya Allah, kar ka bar mu mu kadai ya Allah. Ya Allah, muna ƙara roƙonka ya Allah, ka shiga cikin lamarinmu ya Allah. Ya Allah, ka magance mana matsalolinmu ya Allah. Ka kama hannayen shugabanninmu zuwa ga abin da yake shine daidai ya Allah. Abin da yafi ƙarfin su ya Allah, ka shiga ciki ya Allah. Abin da yafi ƙarfin su ya Allah, ka shiga ciki ya Allah. Abin da yafi ƙarfin su ya Allah.
Allah ka shiga ciki ya Allah, ka ba mu ikon dawowa zuwa gare ka ya Allah. Mu talakawa ya Allah, ka ba mu ikon bin ka ya Allah, yanda kake buƙatar mu bi ka ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Mun amince, mun gamsu, mun yarda, la haula lana wala quwwata lana illa bika. Mun amince ya Allah, mun yarda, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت رب العزة عما يصفون وسلام على